ورسول الله وسيلته, فأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم, ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا ثلاثة 29 ga watan 1 2019, wanda za mu karatun ranar Asabar mai zuwa wacce za ta daidai da 2 ga watan 2 2019. Karatun an saba shi ana yin shi Asabar da Lahadi, to kuma wannan satin da yiwuwar zai zo da wani uzuri mai ƙarfi wanda ba lallai karatun ya yiwu ba, sai muka ga to ya kamata tun daga wasu ranakun mu shigar da karatun da sunan da Allah yadda kamar an zauna ne ranar Asabar ɗin. Za mu tashi yau muna sati na goma sha, darasi na 18, inda a nahu muke karanta littafin Aya Talibul I'rab tare da kasida hikima ta Abu Ishaq al-Ilbiri. Duk marubutan littafin Allah ya musu rahama, mu kuma Allah ya amfanar da mu abin da ke cikin waɗannan littattafai nasu. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ke muke karantawa. Babul fa'il, babi mai magana akan fa'il. Wa yarfa'u ahli an-nahwi min kulli fa'ilin ka qawlika qad nadal mu'azzinu lis-sufuri, ka qawlika qad nadal mu'addin lis-sufuri. Dama mun sani al-fa'il ismun marfu'un taqaddama bil fi'l wa dalla ala allazi fa'ala fi'la nahu na ɗaya. Yace wa yarfa'u ahli an-nahwi min kulli fa'ilin, malaman nahu dukkan wani fa'ili su ne mai rufuwa, kamar faɗinka ka ƙaulika, kamar faɗinka kad nadal mu'azzin, mai kiran sallah ya kira lizuhri sallah azhar. To al mu'azzinu a nan shine fa'il, isa aka ce mu'azzinu ba mu'azzini ba ko mu'azzina, sai aka ce mu'azzinu saboda kasancewa shi ne fa'ili ismun marfu'un. Wa yarfa'u ahli an-nahwi min kulli fa'ilin ka qawlika kad nadal mu'azzinu lizuhri, shine ta'rifin fa'il, suna ne ruwa wanda aikin wanda fi'ili ya rigaye shi ya nuna wanda ya aiki. Nadal mu'azzinu, waye ya kiran sallah? Kaga mu'azzinu, to dole shi mu'azzinu zai zama to marfu'i saboda shine fa'il. Babul maf'ulun bihi, babi wanda yake magana akan al-maf'ulun bihi ne ismun mansubun waqa alayhi fil fa'il, suna ne mai fata wanda aikin mai aiki ya faɗa masa. وينصب المفعول بالفعل عندنا كقولك دع زيدا فقد جاء بالأذر. وينصب المفعول، أنا يو مفعولي فتح، كاغاني بالفعل عندنا da fi'ili a wajenmu, ma'ana abin da yake nufi yayi hazafin wani abu. Ana yi wa maf'uli fata idan fi'ili ya zo da fa'ili, shi maf'ulin zaka yi fata, ko kuma in fi'ilin ya zama to ma bai daman ka san da'iman daman maftuhi ne fata ake sai dai in wani abin ya zo. Ka kaulika, kamar faɗinka da azaidan, rabu da zaidu, dan azaidan shine maf'ulin bi, an gane? Da azaidan, da kaga fi'ili amari, ka gane? Zaidan shi kuma shine maf'ulin bihi din. Faqad jaa bil uzri, ya zo da uzri, rabu da zaidu ya zo da uzri. Daman zaka iya ganin abin da an cire shi inda nan da rabu da zaidan, zaidu shine wanda aikin na barin wa ya fadawa zaidu shine maf'ulin bihi, an gane?
Sai babu hukumul maf'ul allazi lam yusamma fa'iluhu. Babi mai magana akan hukuncin maf'ulin da ba a faɗi wanda ya aikin ba. To a nan sai malaman suka ce shi wannan maf'uli wanda ba a faɗi mai aikin ba shi ake kira da na'ibul fa'il. A wani wajen za ga sun ce al-maf'ul allazi lam yusamma fa'iluhu, a wani wajen kuma za ga an ce na'ibul fa'il. To duk wannan ɗin sunan su ɗaya ne, ko suna ne ya canza. Amma diyaru fa innaha kadirihim wa ara nisa'il hayy ghayr nisa'a. Gidajen iri ɗaya ne, to nan ma gidan iri ɗaya ne, mazauna gidan ma duk iri ɗaya ne. Yace na'ibul fa'il ismun marfu'un, suna ne mai rufuwa, taqaddamahu fi'lu, wanda aiki ya rigaye shi, aikin ne mabniyin lil majhuli, wanda ba a san wanda ya aikata wannan aikin. Wa halla mahalla fa'il, kuma ya tsaya a matsayin fa'il ba da hasfihi, bayan goge. Kan gane? Bayan an goge, ka gane, maf'ulin bihi din, to shi wanda ya aikata aikin nan sai ya tsaya a matsayin fa'il. Shi maf'ulin bihin halla mahallil fa'il, a wajen za a ga an mai rufu'a, amma ne maf'ulin bihi ne allazi lam yusamma fa'ilu, wanda ba a faɗi wanda ya aikin. An fuskanta? To yana da fuskoki da dama. To na san akwai karatun da Allah da zai ƙara kai mu akan shi, bayani akan maf'ulin ladhi lam yusamma fa'ilu ko kuma na'ibul fa'il. To Allah da a nan sai mu cikakken bayani. Anan sai malam ya ce fa in jaa bil maf'ul min ghairi fa'ilin fa i'rabuhu bir rafa'i inda zawil Hijr. Fa in jaa bil maf'ul, idan an zo da maf'ulin bi, an gani, min gairi fa'ilin, ba tare da wanda ya aikin ba, ga abin da aikin ya faɗawa amma kuma ba a ga wanda ya aikin ba, an gane, fa irabuhu bir rafa'i, to shi wannan abin da aikin ya faɗa zaka mai rufa. Tarifin da muka karanta yanzu, inda zawul hijiri, a wajen malaman tasrifi ko a wajen malaman nahwu. In ta me ne ake da nan tabi, fa in ja'a bil maf'uli min gairi fa'ilin, idan ga maf'uli ba fa'ili, to in ka zo hukuncin sa zaka yi mai rufu'a ne. Ka gane, na ba a halla muhalli fa'ila, maf'ulin bi din ne, amma kuma ya tsaya a wani matsayin fa'ili. Sai malam ya ce ka qaulika lam yudrib gulamu Muhammadin wa lam yud Zaidun haqqahu min Abi Amr. Ka qaulika, kamar faɗinka, lam yadrib gulamu Muhammadin, ba a doki yaron Muhammadu ba. To nan lam yudrib, ba a yi doki ba, waye dukan? Mabni lil majhul, ba a san wanda ya ba. Gulamu shine naibul fa'il din, hukum a wannan maf'ulin bihi allazi lam yusamma fa'ilu, to sai ya zo a matsayin ne a haka za ka shi kamar fa'ili, amma kuma shine maf'ulin bihi, ko kuma shi a ne, afwan, shine maf'ulin bihi allazi lam yusamma fa'ilu, ko kuma shine naibul fa'il. Wa lam yu'du Zaidun, nan ma Zaidu ba a bawa Zaidu haƙƙinsa ba daga Abi Amri, ka gane, daga baban Amri. To nan ma Zaidu shine ne naibul fa'il din, maf'ulin bihi allazi lam yusamma fa'ilu. An fuskanta? Idan ya zo za ka gan shi aka kamar matsayin fa'ili, a'a, shine maf'ulin bihi, hukuncin sa ne mai rufu a shi sa gan shi kamar fa'ili. Mun fuskanta? Kuma daman shi fi'ilinsa zai zamanto mabni lil majhuli, dole ne fi'ilinsa zai zamanto mabni lil majhuli. Sannan madinsa, duk da karatun yana gaba, madinsa harafin farko a madin zai zamanto mai ruwa, ka gani, na kusa da na ƙarshe shi kuma maksuri. Mudari'insa harafi na farko mai ruwa, na kusa da na ƙarshe maftuhi.
To nan akwai wasu rikice-rikice ne wannan, in Allah da akwai littafin da zai kai mu akan na'ibul fa'il din, to anan ne in Allah yadda gwargwadon iko za mu tsitse shi. Kuma inda ni wani ne da sai ɗauki shi wannan ya ɗalibul iraw din shi zan mai shari'a. Al babul idafa, ai karatun bai yawa ba. Babi mai magana akan al idafa shine jingina wani abu zuwa wani abu. Shi ma wannan naga ya kawo ta magana ne mai kyau wacce kamata a ce musata. Ya ce al'idafa, jingina wani abu zuwa wani abu, hiya nisbatu bainal ismaini, ka gane, dangantaka tsakanin sunaye guda biyu, wa bainahuma alaqatin ala taqdir, a tsakanin su kuma akwai wata alaka bisa kaddara jarri yujabu jarri ismu sani, wanda ya zama dole ne sai akwai harfin jarri sai a cire shi a kaddara shi a tsakanin suna na farko zuwa na biyu a wannan tsakanin. Shi duk inda kaga idafa to akwai wani abu a tsakanin su, cire shi aka. Abdullahi, to nan tsakanin Abdu da Allahu akwai wani abu. Abdun, ka gane, minallahi, bawa ne daga Allah. Abdun ilallahi, bawa ne zuwa wa Allah, ka gane? Abdun, ka gane, fillahi, ko kuma bawa ne a cikin Allah, ma'ana a cikin Allah, cikin gada wani ya ce da ni nayi hululi ya ittihadi, a cikin bautar Ubangiji. An gane? Mislu yace kamar misali, labistu khatimal fiddatin, na sa zobe na azurfa. Sai al-ism al-awwal fi misal huwa al-khatim, suna na farko shine zobe, wal ismu Thani huwa al-fidda, suna na biyu shine azurfa. Wa baina hadaini al-ismayn harf al-jar al-muqaddar, tsakanin wa'annan sunan, tsakanin khatimu da fidda akwai harfin jarra wanda ake kaddara shi, wa huwa min, shine min. Wa asluhu labistu khatimin min fiddati, labistu khatiman min fiddati, na sanya zubi na azurfa ko daga azurfa. Amma nan ko labistu khatimin fidda, kaga duk mudafin da mudafin ilayhi da gani to akwai ne, akwai harfin jarra a cikin sa. Sannan yace huruful jarri allati tuqaddiru bainal mudaf wal mudaf ilayhi, harfan jarrin da ake kaddara su a cikin mudafin da mudafin ilayhi guda nawa ne? Uku ne. Daga min sai lamun sai fi. Ka gani, abdun minallahi, abdun lillahi, abdun fillahi, uku ne, ba na huɗu. Kaga nan akwai wani karatu yanzu a dunkule kafin nan ma mu zo magana akan aljarr bil idafa. Ko yanzu a misali ko magana ake ta mudafin da yanzu ka tambayi mutum a waje me mudafin da mudafin, zamu je ce da ke ai mudafin hukuncin sa kaza, mudafin ilayhi kuma za a mai kisra. Ka gani? To sai ka ce da shi wa'inna harfa ne suke kasancewa tsakanin mudafin da mudafin ilayhi sai a cire kisra sai a kaddara su. Harfin menene? Na jarri ne ko na sabu ne ko habdu ne ko ma dai na menene? Ka gane? Yanzu ko inda ba zo makarantar ba, in kun haɗu da wani gobe ka tambaye shi. Ai ko a cikin karatun mun yi bayani akan mudafin da mudafin ilayhi. To sai ka tambayi mutum ne. In ma mutum irin ya bugi ƙirjin saboda ya san ai kisra ake yi a ƙarshe, sai ce huruful jarri ne, sai ka ce da wanne da wanne ne. Kaga dai daga min sai lamun sai fi. Nan duk ga misalan su. To nan ma akwai ma yuhzabu min ajali al-idafa, wani karatun ne haka haka duk wasu abubuwan ana kakkauce wasu. Sai mu karanta ka'ida wannan ko. Yace wa mahama adabta al-isma ila ismin hafadtuhu kaza qala ahli an-nawi fi kutub az-zuhri, kaza qala ahli an-nahwi fi kutub az-zuhri. Wa mahama yayin da adabta al-isma ila ismin hafadtu, yayin da ka jingina wani suna zuwa wani suna sai ka yi wannan ƙarshen kisra. Kaza qala ahli an-nawi, haka malaman nahu suka faɗa fi kutub zuhuri a littattafai masu kima sosai. Amma mun gana sai mu ce haka Aka za su yi ya faɗa cikin al-muzhir. To fi ulumul lugha wa adabiha. Ka gane? Idan suna da suna ya zo sai ayi wani ƙarshen kisra. An gane? Bikallahu shuguli. A'a, ba irin nan ba. Wanda misali za mu bayar. Mafi nurihi kamushkatin, wannan kafin ta zo. Subhanallahi, yuro na. To haka haka dai. Ah, mun ɗauki wancan sunayen na ismul jalala, Allahu ar-Rahmanu ar-Rahim. Ka qaulika hadha abdu zaidin fa ba'lahu fa bi'lahu. Ni ba na gani. Ka qaulika hadha abdu zaidin fa bi'lahu wa yu'tika dinaran ila akhir shahr. Wannan bashi ake ci dama. A ji karatun nahu amma da cin bashi. Ana misali mai babu amma da cin bashi. Ka kaulika kamar faɗinka. Haza abdu zaidin, wannan bawan zaidi ne. Ka gane? To kaga abdu zaidin, an gane? Abdu mudafun, zaidin mudafun ilayhi majrurin. To ka gani nan ma abdu min zaidin, abdu li zaidin, abdu fi zaidin, duk zai hau. Min lamu fi huruful muqaddara lil huruful jarri muqaddara lil idafa. Wa yu'tika dinaran ila akhir shahr. Wai abin da yake nufi a baitin gaba gida, wannan bawan zaidi ne, fa bi'lahu ka siyan masa, amma in ka siyan masa yu'tika dinaran, zai baka dinarin ka guda guda ɗaya ila akhir shahr, amma ƙarshen wata. Wannan dan shi bawan zaidu nan dan albashi ne, bawan zaidu dan albashi, sai an yi albashi sannan zai biya kuɗin ka, ko kuma kayan ba su kai na dinari ɗayan ba. To yu'tika dinaran ila akhir shahr, sai baka dinari ɗaya ƙarshen wata, amma a akhir shahr. Yau nawa wata ne? 29. Kuma ga ba albashi ba. Wala tana yu'tihi dinaran ila akhir shahr. Sai mu tsaya nan ko? Kai wa naziru ka dinaran ila akhir shahr. Ƙarshen wata ka zo zan baka dinari, amma in na samu. Allah ya ba mu dace. Mu tashi baiti na nawa? Baitin nawa? Kuma ba ku riƙewa sai ni. Za mu tashi baiti na 86. Walastu, Abu Ishaq ya ce kai ɗin nan, walastu tutiqu, walasta ne? To idan na ya fara tafiya. Walasta tutiqu ahwanan, walasta tutiqu ahwanaha azaban, walau kunta alhadidi biha lazubta. Walasta tutiqu ahwanaha azaban, kai ɗin nan ba yanda za a yi ka iya kubucewa azaba. An gane? Ba yanda za a yi ka iya kubuce mata. Walau kunta alhadidi, ko da a ce kai makeri ne, kaga makeri ake ke iya sarrafa wuta ko yanda ya ga dama. Haka duk zafin nata shi ne sarrafa ta har sai ya samu wani kuɗi a cikinta. To kai din wannan wutan nan ta jahannama ko wutar azabar da Ubangiji mu je mutum, Allah ya tsare mu ranar tashin alkiyama, ko da a ce mutum makeri ne lazibta, dole ne wannan zafin da raɗin sai ya same shi. Wala tunkir fa innal amra jiddan jiddun Walaysa kama hasibta wala zananta. Ƙorafa ya fara riƙe min makogoro. Wala tinkir, kada ka Musa wannan abubuwan da nake gaya maka. Fa innal amra jaddun, ko haƙiƙa al'amarin tashin alkiyama abu ne wanda yake tabbas. Shine kawai ka fassara jaddu da tabbas, dole ne. Ba za a tashi? Za a tashi alkiyama?
Za a tashi, dole ne ma, wajibi.
Walaysa kama hasibta wala zananta, ba kuma inda kake tunani ba ko kake zato.
Ba yadda kake tunani ba.
Kullama khatara bi balika wallahu bi khilafi zalika.
Ba abin da
Saboda haka walaysa kama hasibta wala zananta. Abinda ba ma ganewa, akwai karin magana sosai ko kuma akwai amsoshi na magana sosai a wa'annan maganganun na alheri. Mutum ne kake tunanin yana zaton abin da ba shi kenan ba, haka abin yake kake sai shi ko sai kace da yi walaysa kama hasibta wala zananta, shi kenan da ka cewa shi. Kai, ina tunanin karatun nan da za a yi ran Talata a matsayin na Asabar ba lallai yiwu ba, kuma kana da tabbas walaysa kama hasibta wala zananta. Amsa ta bayu ko ba ta ba Abbasu?
A dawo kamar ni ina zo yana mai gidi bayani.
A kamar da inda na sa shi maka bayani. An gane? Sai ne Ababakarin tashabta aqalla aidi wa aksarahu wa ma'azamuhu sakarta. Nan shi ma wannan haka. Ababakarin sai Abubakar, ko kuma na ga muku malaman sun rabu. Wasu sun ce Abubakar din yake ga, wasu kuma sun ce a kawai al'ada ce ta mawaki ke kirkiri sunan mutum. Akwai wani Dr. Ismail, mutumin kirki, Allah ya saka mai da alkhairi. Ku ce amin ba.
Amin.
Ba kuɗi ba ne ba sai zuci. Sa kuɗi ba.
Amin, amin.
Dr. Ismail tsohon malami a Sa'adatu ne. Ko lokaci mun je gidansa, ya ba mu wani littafi. An gane? Littafin nan da ya rubuta shi, ya ƙirƙiri sunan mutum, mutane, larabci ne. Ya ƙirƙiri sunan gari, ya ƙirƙiri local, irin local government ward za kawai ƙirƙira din gaba da kai aka sai ka ce kawai kamar tatsuniya yi wanda larabci sa sai ka da kamus kusa da kai ma. Kun ba bismillah littafin abin da zai burge ka. Kawai fara sa ba wata mukaddima ba bismillah malam. To da abin da yake dukan shi. Saboda shi ya dini bi dinin arabiyya, yana addini ne da addinin larabci. Ko ni addini bi dinin arabiyya. Amma ku ban ce ku yi ba. Amma ni dai ana addini bi dinin arabiyya. Ina addini ne da addinin larabci. Sauran kuma ci na yasa. Ah, me hujjar ka da zaka addini da addinin arabiyya?
Addinin ai Arabiya.
Addini?
Shi ai da Arabiya ne addini. Addinin ma ai da Arabiya.
Ana ji? Wai muna magana akan Abubakar ne shi muku da labarin. Ka shafta akalla yi. Wannan duk abubuwan da ya faɗa na laifi. Shi Albiri na nufin wai shi ba ake gaya, ba shi ke faɗa ba. To ne yake ka shafta akalla yi. Ka faɗi wani kaɗan daga cikin laifuffuka. Wa akfaruhu, amma mafi yawansa, wa mu'azzamuhu, amma kuma mafi girmansa. Kaga nan ma aksarahu ko mu'azzamuhu, me zai waye zai ga mana me wannan hukunci ne mutane nahu na ɗaya? Wannan hukunci ne aksarahu, mu'azzamuhu, aksarahu. النات والمنعوت يتبع في رفعه ونسبه وجره وجره جديد. النات يتبع المنعوت في رفعه ونسبه وجره، أعظمه وعظمه، دكان في سنين نأتي da man'uti.
Shi mubtada ismu marfu ne, khabar ma ismu marfu.
Wallahi kamar
Ba ai ba mubtada da kabarin ba ne.
Ba mubtada ba.
Na ne da man'uti ne.
Da man'uti. Na ati man'uti.
Dukkanin su suna ne.
Dukkanin suna ne. Kuma da man annati yatbil man'ut fi raf'ihi wa nasbihi wa jarri. Muka yi ma. Ba ka muka rufe karatun namu? Wato to ba ka. Kai asara. Ce wa aksarahu wa mu'zamuhu. Shi na a ka gane suna ne mai suna ne man'uti shi ma sifa ko suna ko sifa sifa ne ga baki ɗayan su duk sifofi ne. To amma ɗaya yana tafiya tare da ɗaya, siffar tana tafiya da wannan sifa. A yi mata fataha ko kisra ko yanda kai wannan da farko haka za ka wannan. Kaga aksaru mafi yawansa kaga na me aibu din kaga sifa ce, mu'uzzam shi ma sifa ce. To sakarta mafi yawan su da mafi girman su dukka, mafi ɗaukakar su da mafi girman su dukka ɓoye. Ka gane? Sai ce wa mahama ibtani fali fardi ilmi. Wa mama ibtani yayin da amsali kake zargina ko kuma kake bujiro da laifuka na aibuna, fali fardi ilmi, kana ji? Ni kuma yawwa fali fardi ilmi, kana fito da aibi na kana kuma nesa da ilimi na. Duk abubuwan da ka san na alkhairi na ne kana nesa da shi, abin da ka san kuma na sharri na ne kana fito da shi. Dama wannan halin mutane ne malam. Ba zai iya kawo wani misalin? In yasmi'u ribatin qaru biha farhan anni wa ma sami'u min salihi dafanu. In yasmi'u ribatin suka ji wani zancen banza na wa ai na Aisha qaru biha farhan sai su tafi suna ta yada sun algetawi waye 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 garo da masu Ziru Abbasu wane ne da wasu ka gani sun yi kaza sun yi kaza. Amma anni wa ma sami'u min salihi dafanu, yayin da suka ji an yi wani abu na alkhairi za a ɓoye shi. In ma an fara shi in banza shi ɗin wasu wanda aka mai kuri ya kan shi ya layi ne. Ga yaro ne bai shi da zuwa filin ƙwallo. A ba tun 2013 rabona da ba shekara 6 ke. Lokacin ba baka shiga, a lokacin kana ji wani a dagwara. Eh, ko ba ma ka shiga ma a lokacin. Ya ga lokacin ba jina ba tarbi da hanjin ka ba. Eh? A ba ne. Yake ce ni da aka sani. To, sai karatu yake. In ya su yuri batun tsaro biya farhan. Anni wa ma sami min salid dafin. Ko kuma in ya su sharran azau. In suka ji sharri na sai zuci ta alawa. Wa in sami'u khairan yukhfuhu ne yukhfuhu. In suka ji wani alkhairi sai su ɓoye shi. Wa in lam yasmi'u in ma ba su ji ba, a'a in yasmi'u khairan dafanu, haka larabci ne. In sun ji alkhairi sai su ɓoye. Wa in sami'u sharran aza'u, in suka ji sharri su watsa shi. Wa in lam yasmi'u yawwa, in kuma su ji ba ma kazibu sai su ƙarya ma su ce ma ya faɗa. Kana so kai maganin mutanen banza. Irin astaf alhamdulillah Allah mun gode maka da haka ne maganin kawo muna barci muna barci na kai na gidan ko wani wanda ya isa da ni da zai karata yawan magana. An ci ka ce kaza ka ce kaza ka ce kaza haka aka ce eh to a kawo maka ka ji in ya tabbata na faɗa ko ka rubuta kaza a ce na rubuta in ya tabbata na rubuta ni ne kuma ko ba na gogewa. Akwai wani babana wansu mahaifiyata ne wani Alhaji.
Gangare na ai sai da shi ce na yi ci kaza, na ci kaza, ai kwangila wani ɗauko, an yi kaza, an yi kaza. Wallahi ne wala waje daɗi. Da ce shi haka aka ce zan kawo maka rahoto. Na kawo min alji ila yi na zuwa an gama ji goma waya. Abin da ake faɗa ya tabbata, Allah ya kiyaye shi. Amin. Ma ni tambaye da ne abin da aka faɗa haka ne? Shi ma wane shi an ce da kai na faɗa kaza to a ba kai. Wallahi a lokacin nan sai da zama sirki na. Mun haɗu da shi a daidai junction ɗin kwari ya shiga ya siyo kaya. Kasancin da lokacin mun ƙara haɗuwa da shi. Muna shi ya fara jini wallahi kamar zai zube mu. Ba shi ne na biyu a ɗakin sai nan ko in nan ita ce kusan ta ukun ƙarshe. Su wajen 10. Haka da ba don ni wannan abun ba. Mutanen kawai in lam yasmi wala in lam yasmi kaliyu. Mun gama karatu? To bi baɗi na tiwa ka annaka qad madata. Haka shine zaka yi nesa. Ka gani da abin da yake na alkhairi nawa. Ka sai zama sai ce kuma bi baɗi na ti ka annaka, ko kuma kai nesa da gadona. Albaɗi to abin da baɗin rajul abin da ake nufi shine gadansa. Man gane? Ma'ana dukkan abin da zai zamanto yau komai daren daɗewa sai ka koma mai ya zamanto mai baɗinarka. So da ai abin da kamar ni nake hasashe an sawa gadon shi baɗina. Ai ba wanda ya san sirrin gadonsa sai kai shi wannan din. Yanzu ko tafiya ne duk da kannina suna ba kamar da rana na waɗan makullin suna hawa su yi su baccin rana, amma ne su sun iya zuwa aji abin da ba a tunani cikin gadon ko ba wanda ya sani. Kan naka kad madata ka zo ita ma kana sukarta kana nesa da ita, amma abin da kake nuna ma yabo na take. Allah ya ba mu dacewa. In Allah yadda in ba su nan bar dai mu addu'a gobe za mu karatu ranar Lahadi, gobe Laraba, amma su mu duba lokaci tunda ba gobe da kasuwa ko za mu yi da rana, tunda kusan da rana yanzu ba abin da ake. Wannan sai mun tashi yanzu sai magana. Ka gane in kuma wannan tafiyar dai in Allah ya yi so da gaskiya ta kama don kuma Allah ya gito da wani abun ya zama mujarrabi na tafiyar ba ta yi ba. Shi wannan littafin da za mu sa na musallasul qadrau sai zama to shi za mu yi Asabar da Lahadi in Allah ya yarda. Allah ya ba mu dacewa. Abin da muke daidai Allah ya ba mu lada. Ko kuskure Allah ya ji mana. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya inganta musu lafiya. Allah ya sa wa ciwon hannu ba ne. Dan alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatu abin kalashkilatu wa rasulillahi wa rasulatu. Fa anta la ya ilahi wa likulli karbin azim fa farij anna ma nani fa farij anna ma nanti. Rabbi bi hawaijina wa hawaij man awsana bi hawaijihim. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. بسر أسرار بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. لا إله.